Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Michael Kuduson ne ke ɗauke da labaran duniya, amma kuma da farko ga kanunsu. To, a Najeriya, gwamman mutane ne suka mutu sakamakon kifewar wani kwale-kwalen fasinja a karamar hukumar Gumi ta jihar Zamfara a arewa maso yammacin ƙasar. 'Yan sanda sun taka wa ɗimbin bakin haure da ke ƙoƙarin tsallakawa ƙasar Spain a nahiyar Turai birki. Rahotanni daga Amurka sun ce tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya tsira babu kwarzane baya biyo bayan harbin bindiga da aka yi a inda yake gudanar da yaƙin neman zaɓe.
Michael Kuduson.
To, ga labaran daki-daki. Wani kwale-kwale ɗauke da mutane fiye da 50 ya kife a yankin Gumi na jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, inda ake fargabar cewa adadin waɗanda suka mutu sun zarta 40. Wani mazauni garin Gumi ya shaidi yadda aka gudanar da aikin ceto bayan faruwar lamarin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Faruk Muhammad Yabo.
Mashaya ce inda ake hiton mutane waɗanda ke da gonaki a tsallaken gulbi, muna ce morin Gandun Sarki da kuma sauran gonaki masu maƙwabtaka da Gandun Sarki. Tun da safe abin ya faru, wajajen ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Shi jirgi ne wanda an ka zo an ka loda mutane. Adadin mutanen da an ka loda mai yarin jaye shi. Mutane na shiga ana ta kaɗai ta biyu sai jirgi ya noci. Jiya mayata uku, na je da safe, na je da rana, kuma na je da marece. Amma dai har lokacin da nake faɗa ma wannan magana, bawa mutum guda da an ka ce an gano har ila yanzu.
To, a taƙaice kamar mutum nawa ne suke a cikin shi jirgin?
To, gaskiya da ni je na ga akwai takalman ƙananan yare da mata da menene da mi, ga sunan sun yi kala 30 na takalman mutane. Ni ina da aboki Galadi Mangumi, akwai yaransa kusan su uku zuwa huɗu waɗanda har yanzu babu labarinsu.
To, kamar cewar da ake mutum 41 ne a taƙaice suka halaka, kamar ya gaskiya lamarin?
Gaskiya yana iya yiwuwa, saboda ƙididdiga abubuwan da mutane da complaint ɗin da suka yi da ba su ga yaran su ba. Figure ɗin mutanen da na rasa rayukan sanadiyar wannan nutsewar jirgin kusan mutum 30 zuwa 40 ɗin nan da ka ji mutane na faɗi.
To, wani wanda aka gudanar da aikin ceto na waɗanda kwale-kwale kife da su a jihar Zamfara kenan. Ƙungiyoyin agaji da suka hada da na cikin gida a ƙasashe da na ƙasashen duniya na ci gaba da gudanar da ayyukan jinkai don tallafawa mutane da ambaliya ta shafa a Maiduguri da ke jihar Borno, Najeriya. Tuni shugaban ofishin kula da ayyukan jinkai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ziyarci Maiduguri domin gane wa idanunsa halin da ake ciki, kamar yadda za a ji a rahoton Bilyamin Yusuf.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara ayyukan jin kai ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Maiduguri ta hanyar samar musu da abubuwan da za su sauƙaƙa musu rayuwa, kamar ruwan sha da kulawa da lafiyarsu da banɗakunansu. Haka kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar da makudan kuɗaɗe da za su yi amfani da su wajen taimakawa waɗanda suka rasa matsugunansu kafin a samar musu sauƙin wannan matsala, gami da ƙoƙari da take na magance ɓarkewar cututtuka sanadiyar ambaliyar ruwa. Babban jami'inta da ke kula da harkokin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Mohammed Fall, ya ce ba za su bar ko kobo a aljihunsu ba har sai sun kashe domin tabbatar da cewa an samu sauƙi kan halin da mutane suke ciki.
Ba za mu bari kuɗin da muke da su su saura har sai mun kashe don tabbatar da nasarar kawo sauƙi ga wannan al'umma. Duk da cewa abin da yake hannunmu ba shi muke tsammani ba. Za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa wasu kuɗaɗen da aka ware domin wasu ayyukan mun kawo nan domin tsananin buƙatar da ake da shi a nan.
Tawagar kuma ta ziyarci gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, wadda ya shaida wa tawagar yadda wannan ambaliyar ruwa ya shafi al'umma.
A kiyasin mu, sama da mutane miliyan 1 ne wannan matsalar ambaliyar ruwan ya shafa, yawancin su mata da yara, kuma sun rasa dukkanin gidajensu da kayayyakinsu. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu na kwashe mutanen da suka makale tare da sake tsugunar da su a sansanonin da muka tanadar a makarantu. Muna sa ido mu ga irin taimakon da za ku yi mana domin taimaka waɗannan mutane su koma harkokin rayuwarsu na yau da kullum. A niyyata, waɗannan sansanonin 'yan gudun hijira na wucin gadi ba za su wuce makonni 2 ba za a rufe su.
Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To, har ila yau a Maiduguri da ke jihar Borno, Najeriya, hukumar gyaran hali ta ƙasar ta tabbatar da cewa fursunoni 281 ne suka tsere biyo bayan ambaliyar da ta auku a jihar, kuma ta ce tana ɗauke da bayanan ilahirin waɗanda suka tsere. A jiya Lahadi ne manyan motoci da kamfanin mai na NNPCL suka fara aikin dakon man fetur daga matatar Dangote da ke yankin Ibeju-Lekki a jihar Lagos, Najeriya.
To sai dai yayin da ake fatan samun sauƙi sakamakon wannan aikin, takaddama ta gaure tsakanin kamfanin NNPC da matatar Dangote a game da farashin da aka sayar masa da man, biyo bayan sanarwar da ya cewa ya sayi kowace lita akan naira 898, inda ita matatar Dangote ta fito tana cewa akan dala ta sayar da kamfanin na gwamnati duk lita ɗaya na mai. A buɗaɗɗiyar wasiƙa da wasu fitattun mutane fiye da 30 a sassan duniya suka wallafa a jaridar Le Monde da ake bugawa a Faransa, ciki da Denis Mukwege da kuma Wole Soyinka da suka taɓa lashe kyautar yabo ta Nobel. Mutanen sun buƙaci a gaggauta sakin hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum da kuma matarsa Hadiza Bazoum. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Mutanen da suka mika kiran na kallon Bazoum Muhammad da matarsa Hadiza Bazoum a matsayin waɗanda ake tsarewa ba bisa ka'ida ba. Hakan kuma in ji suna da matuƙar illa ga ahalin da kuma 'yan Nijar baki ɗaya. Tun a watan Yulin shekarar 2023, lokacin da Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi mulki da ƙarfin tuwo, Bazoum Muhammad da mai ɗakin sa ke ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kulawar sojoji a cikin wani mummunan yanayi, tare da hana shi ganawa da duk wani mutum daga waje, a cewar fitattun mutanen, waɗanda daga cikinsu har da marubuci ɗan ƙasar Kamaru Achille Mbembe da kuma tsofan daraktan ƙungiyar Human Rights Watch Kenneth Roth, inda suka ƙara da cewa zuwa yanzu an kasa bayyana dalilan ci gaba da tsare shi da kuma irin laifin da ake zargin sa da aikatawa. Waɗanda suka rubuta takardar na zargin sojojin da yin bita da kulli ga tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, wanda ya dage wajen tabbatar da doka da oda da kuma yakar cin hanci da rashawa. A ƙarshe sun yi kira ga masu riƙe da mukamman siyasa a Afirka da kuma duniya baki ɗaya su nemi a saki shugaban da aka zaɓa ta hanyar demokradiyya, wanda ake ci gaba da tserewa babu gaira babu dalili.
To a gaida Umaru Sani. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bayyana aniyar kaddamar da sabon fasfo na kowane na kawancensu, kamar yadda jagoran gwamnatin sojin Mali Kanar Assimi Goita ya bayyana a jiya Lahadi, a inda ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin sojin ke ƙoƙarin yaukaka dangantakar su biyo bayan ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka. A shekarar da gabata ce ƙasashen uku da ke yankin Sahel suka kafa ƙungiyar AES bayan da suka yanke hulɗa da ECOWAS, wadda suka zarga da kasancewa karen farautar Faransa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. 'Yan sandan Morocco sun kora ɗaruruwan bakin haure da suka yi yunkurin shiga yankin Ceuta na ƙasar Spain a jiya Lahadi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ruwaito. Yankin Ceuta da Melilla, waɗanda ke gabar tekun Mediterranean ta arewacin nahiyar Afirka, sun kasance kafa ta bakin haure ko kuma da ke bakin haure ke amfani da ita wajen shiga Turai, kasancewarsu a yankunan Turai da suke da iyaka ta ƙasa da nahiyar Afirka. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Amurka FBI ta ce tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Republican Donald Trump na cikin ƙoshin lafiya, bayan da ta ce an yi yunkurin kashe shi a wani hari da aka kai masa a filin wasan ƙwallon gora na Trump Golf Course da ke jihar Florida a jiya Lahadi. Ka Misali na ɗauke da rahoto a kai.
A cewar hukumar ta FBI, bayan harbi da bindiga da maharin ya yi, ya yar da ita, inda ya hau mota da nufin tserewa daga wajen. Sai dai da taimakon wani wanda ya shaida faruwar lamarin sun samu nasarar kama wanda ake zargin, kuma ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike kansa. Wannan dai shine hari na baya-baya da aka kai wa tsohon shugaban Amurkan Donald Trump, domin watanni 2 da suka gabata an yi yunkurin hallaka shi a lokacin wani hari da aka kai masa yana yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania, inda alburushi ya goge shi a kunne. Tun daga wancan lokaci ne kuma tsohon shugaban ƙasar na Amurka ya ƙara tsaurara matakan tsaron da ke ba shi kariya. Tun dai fadar White House ta ce shugaban ƙasar Joe Biden da kuma mataimakiyarsa kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris suka jajanta masa bisa faruwar ibtila'in. A wata sanarwa da Harris ta fitar, ta ce abin farin ciki ne yadda Allah ya kare Trump daga wannan hari, sannan ta ce tashin hankali ba zai samu matsuguni a Amurka ba.
Adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin tsakiyar Turai ya kai takwas a jiya Lahadi, yayin da aka kwashe dubban mutane daga gidajensu a ƙasar Czech biyo bayan mamakon ruwan sama da ya haddasa tumbatsar koguna a sassan ƙasar.
To, al'ummar musulmi a sassan duniya na gudanar da bukukuwan maulidi domin tunawa da ranar da aka haifi Annabi Muhammad mai tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi. To, domin sanin mahimmancin wannan rana ga musulmi, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Sheikh Mansur Ibrahim da ke garin Kaduna a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato shi maulidi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar musulmi. Wannan wata na Rabiul Awwal, ko da babu komai sai kasancewar a cikinsa ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai kaga ya isa ya zama mai muhimmanci a wurin dukkan musulmi wanda yake na ƙwarai. Wannan wata na Rabiul Awwal a cikinsa ne fa Annabi alaihi salatu wasalam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan wata na Rabiul Awwal a cikinsa ne fa aka gina masallaci na farko a duniya baki ɗaya, shine Masjidu Quba. Sannan a cikin watan Rabiul Awwal Annabi alaihi salatu wasalam ya koma ga Allah. Ya zo duniya 12 ga watan Rabiul Awwal, ya koma ga Allah 12 ga watan Rabiul Awwal. Tafiyarsa ta kama shekara ta 11 bayan hijira, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni shekara ta 632 Annabi alaihi salatu wasalam ya koma ga Allah. Allah ya saka masa da alkhairi.
To, domin tunawa da wannan rana, an ga mafi yawan musulmi sukan gudanar da tarurruka na tsawon kwanaki. Shin akwai asali?
Yadda ake wannan bukukuwan ba wai wajibi ba ne akan musulmi fa. Abinda ake nema, idan watan Rabiul Awwal ya kama, kowa ya nuna godiyarsa ga Allah akan samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ga zai yi azumi dan murna yayi azumi, wanda ya ga zai sadaka dan murna yayi sadaka, wanda ya ga zai tara jama'a gaya masa ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da halayensa, wannan duka yayi. Amma abin da ake nufi shine kar watan ya fito ya ɓace kai baka ji komai a zuciyanka ba. To wannan shine abin da ake tsoro ga dukkan mumini.
Da yake akwai hanyoyin da dama da musulmi za su iya yin amfani da su domin nuna farin cikin su game da wannan rana. A akar makallahu, wace hanyar ce mafi kyau?
Wallahi tsari mafi kyau shine a tara jama'a, a yi godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, a ce a yau ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya tsarkake mu daga duhun shirka da maguzanci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana masa kirari, yana gaya mana: wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Saboda kaga yanzu misali, idan na ce zan je asibiti kawai in taimaki marasa lafiya, ko kuma in je makaranta ko masallaci in ba da gudunmuwa, to wannan lada ni ya shafa. Amma idan na tara jama'a kuwa, bayan lada kowa zai ji Annabi mai gaskiya ne, in shi makaryaci ne sai ya daina karya. Sannan kuma zai ji cewa Annabi mai kankan da kai ne, in yana girman kai sai ya daina girman kai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai yafiya ne, in yana da riko sai kaga ya daina.
To amma akwai masu ra'ayin cewa lalle maulidi biɗa ce, ba asali a addinance.
A'a, ai in aka faɗi haka kuma an yi kuskure. Kowa da abun farin ciki, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya gaya mana shine: washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in kun kasance Allah shi kaɗai kuke bauta masa. To kuma yanzu a ce wai maulidi bai da asali, muna da mazhabobi ne kusan guda huɗu. To dukkan malaman ɓangarorin mazhabobin nan guda huɗu, wallahi dukkan su babu wanda bai yi magana akan sha'anin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar al-Asqalani, wane ne wanda yake karatun addini bai san shi ba? Littafin da ya rubuta sukutum akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhfatul Bashar ala Maulidi Ibn Hajar. Ranka ya daɗe, yanzu a ce saboda Allah musulmi, dan na tara jama'a, na dafa abinci, na yi farin ciki da haihuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama matsala, bayan ga tarurruka nan ana ta yi iri daban-daban. Akwai ranar ma'aikata, akwai ranar mawaka, akwai ranar soyayya, amma Annabi ne bai da rana.
To Sheikh Mansur Ibrahim Kaduna, muna godiya sosai.